Leda. Taka leda.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taka Leda. Sunana Abubakar Ahmad. Barkanmu da wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah ya sada mu a cikin ladanta. A cikin wannan shiri na Taka Leda, a makon da ya wuce kun ji mun tattauna akan mutuwan Stephen Keshi. To fa har ila yau Allah ya ƙara ma wani kocin Najeriya rasuwa, wato Shu'aibu Amadu. Bayan kwana 2 da Keshi ya rasu, shi ma wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ran shi. To a yanzu dai za mu a cikin wannan shiri za mu tattauna akan Stephen Keshi, a sorry, a Shu'aibu Amadu da kuma abubuwan da suke faruwa a Euro. Kuna ganin yadda abubuwa suke kayawa, manya-manyan 'yan wasa, wannan na dukan wannan, wannan na dukan wannan. Sai kuma abin da ya faru da Kano Pillars, su ma za mu duba su, ganin duba da asaran da suka yi a wancan Confederation Cup da ake buga a nan ƙasa Najeriya. A kar ku manta dai, a wannan shiri na Taka Leda za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai mun dawo. To jama'a, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu zan gabatar muku da bakon da muke da shi a wannan zaure na Taka Leda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mahmud Sharif Abdullahi.
Masha Allah. To Mahmud Sharif Abdullahi, masu kallo za su so su san a wane ne Mahmud Sharif Abdullahi, irin ɗan takaitaccen tarihi, wasu abubuwa da dai kai a harkan taka leda.
Daga Naiba. To gaskiya ne, daga farko dai sunana Mahmud Sharif Abdullahi, na Na'ibawa.
Masha Allah.
'Yar Akuwa. A takaitaccen labari nawa wato akan harkan coaching. Mafiya mutane sun fi sani na da coach ɗin Liverpool Na'ibawa.
Gaskiya ne.
To amma a Liverpool Na'ibawa akwai timatiman da muka yi producing wanda muka juya da tun da sunan cewa ya koma ma Sharif. Kuma a halin yanzu an bani aiki a Kano United wanda za su buga matsayi na amateur 2 na ƙasa.
Gaskiya ne. Wato an baka matsayin nan a matsayin mai horar da su ne ko?
A matsayin chief coach.
Eh, masha Allah. To a yau dai za mu tattauna akan wannan jarumi da shi ma Allah ya masa rasuwa, wato Shu'aibu Amadu.
Gaskiya ne.
Wancan mako mun yi magana akan Stephen Keshi, abubuwa da irin saƙon gaisuwa suna ta shigowa, Stephen Keshi mutum ne mai kirki. To yanzu fa wani babban jarumi ya ƙara biyo shi, Shu'aibu Amadu.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Haka ne.
Shu'aibu Amadu, mutane yawanci irin wanda suke ɗan kallon a ball yanzu ba su san wane ne Shu'aibu Amadu a ƙasa Najeriya ba, ko kuma irin rawan da ya taka a harkan ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne. Shu'aibu Amadu, kamar yadda kowa suka sani, babban coach ne a Najeriya wanda har ya kai da ya yi coaching ɗin timatimai na kanta cikin Najeriya. To kuma gaskiya har South Africa coaching ya tsallaka ya je kamar su Orlando Pirates.
Ya tsallaka ya tafi can.
So kuma bayan haka a national team ya yi tenuwa tenuwa, ina ga ya kai so biyar zuwa huɗu haka. Kuma ya yi upgrading ɗin 'yan bal wanda suke nan ƙanana, unknown, wanda ba ma san su ba.
Gaskiya ne.
Kuma though dai playing career sa bai wani bal sosai na saboda injury da mafi yawancin kasan mutanen da ya kai shekara kamar 58 a shekaru dai kuma a ciwuka.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
San da doka yadda ake bal ɗin sai ga ciwuna ya hana mutane wanda legends ne.
Sun addabe shi. Gaskiya ne.
Amma dai ciwuka ya yi, ina ga teams kamar Niger Tornadoes.
Ya yi Niger Tornadoes.
Akwai kamar wani team ne ko Domez ne shi ma dai.
Haka ne, Gaskiya ne.
To
Shi dai wannan jarumi, a binciken da muka yi ya duba, mun duba mun ga striker ne kuma mai hazaƙa ne wajen cin ƙwallo. Kuma abin da ya ƙara bani abin nan akan shi shine an haife shi a April, wato watan April, kuma lokacin da ya fara ɗaukan Najeriya, lokacin da aka fara bashi kamfan Najeriya a April aka bashi 2011.
11.
Ka gane ai.
Haka.
Kuma bayan nan shekara ɗaya ya kawai aka duba aka duba aka sallame shi a 2012.
Gaskiya ne.
Amma ni abin da ya ƙara bani sha'awa akan wannan jarumi shine ya fi kowa a Najeriya, a cikin kocin Najeriya waɗanda suke gida kenan, ya fi kowa riƙe Super Eagles. Amma idan ka duba riƙon da yake yi ba mai ɗorewa ba ne.
Gaskiya ne.
Za a bashi ne in yayi shekara ɗaya, shekara 2 sai a karɓe.
shekara biyu Muna ji bai ma taɓa kai shekara 3 ma.
Sosai sosai.
Yana riƙe da.
To wannan a canje-canjen da ake mai, kana ga irin cancanta ne yasa, ko kuma ana ganin ba shi ya kamata a ba ba ake ba shi?
To gaskiya a kamar yadda aka fuskanci shi Shu'aibu Amadu, ka san shi wani lokaci coach shi yana da lumana. Kuma NFA ɗin Najeriya gaskiya wani lokacin sai fa ka nuna cewa kai kai ne.
Kai jarumi ne.
Yawwa. To kuma mafi yawancin matsalar da kuma ake samu akan Super Eagles, ran kwanaki ina samun labarin cewa so ake ma coaching ɗin Super Eagles ya zama in sai ka yi national team.
Kafin kai coaching Super Eagles.
Kai Coaching ɗin duk wasu coaches ɗin sun ƙi yarda da wannan abun. Kwanan nan ana wannan magana. So rashin alaƙar sa ina ga da national board ɗin nan, board ɗin na football, NFF ɗin.
NFF.
Da kuma idan za ku duba lokacin Shu'aibu Amadu, gaskiya ya yi group, ya kawo wayanda suke home base a cikin team ɗin, national team. So kuma baya da daɗin haka, gaskiya loyalty ɗin shi da sanyinsa yakan sa wani lokaci a samu option wani ya fi shi baki a waje. Dan abun kamar siyasa ce. Idan ka iya bakin ko kuma ka iya zuwa ka faɗa ko kuma ka iya kawowa.
Gaskiya ne.
To shi a nawa ganin gaskiya rashin daɗewansa saboda yawan kuma mutum ne is very calm person. Mutum ne bai fiye son hayaniya ba. Idan ka ja ya ja ba kawai sai ya haƙura.
Sai haƙura ya bar ma.
Ya haƙura.
Gaskiya ne. To me kake gani shi yanzu kaga Stephen Keshi ya tafi, ga Amadu Shu'aibu ya biyo shi. Ina tunanin kamar zan ce manya-manyan waɗanda ake ji da su a kocin Najeriya suna tafiya suna barin mu.
Haka ne.
Me kake tunani zai faru da Super Eagles?
To gaskiya kamar dai yadda na sani, Super Eagles dai mu taya ta da addu'a. Kuma saboda yanzu ma haka ina ganin ana ta rigima akan NFA president ɗin, chairman ɗin ma tukun.
Sosai sosai. Shi Amaju Pinnick ba?
To gaskiya kamar mu sportsmanship mu namu a namu tunanin, idan aka samu leadership to shine abu zai ɗaure.
Gaskiya ne.
Kuma baya da daɗin da bayan haka, mu cire siyasa. Gaskiya siyasa na ɓangaranci yayi yawa yanzu a Super Eagles. Sai ka ga duk wanda yake kamar shugaban ƙasa, to idan dai kana da kusanci da shi, to kai ne Super Eagles coach. Ko kuma idan ka yi ƙaurin suna a national team, sai ka ga ana ba a tunanin cewa a ba wasu chance. To kuma yanzu dama abun guda a waje biyu yake, kamar shi Stephen Keshi ɗin da Ahmadu Shu'aibu Ahmadu.
Shu'aibu
Da ina tunanin a dai daga kan 90s dai na ga ba coaches ɗin da suka shi national team coaches gaskiya wanda suka zama sanannu, wanda kuma suka taimaka da Stephen Keshi da shi Shu'aibu Ahmadu an fi sun sanin su.
Daga
Dan irin su Onigbinde kaga duk kawai ɗan lokaci kaɗan ne kawai suka tafi.
A su
To amma
Su na riƙon ƙwarya ma zan ce kawai.
gaskiya To gaskiya kamar kaga kamar su ma Sunday Oliseh, shi ma kaga ɗan lokaci kaɗan ne kuma suka samu matsala haka da sauransu, shi ma ya sauka daga
Ya samu ya ware. To ai shi Sunday Oliseh za ce kaman taurin kai ne ya sa shi a abin da wasu abubuwan da kuma shi a kamar hiran da muka yi wancan a mako, an ce abubuwan da shi Stephen Keshi ya kasa ya riƙe a zuciya bai faɗa ba, sai kuma da aka zo kan Sunday Oliseh gaba ɗaya ya bayyana.
To taurin kai ne
Ya bayyana.
To kaga shi kaman kaga shi Shu'aibu Amadu, kaga ka ɗauka Kaga yana da haƙuri.
Shi ma haƙuri ne. Gaskiya ne.
Kaga shi Oliseh shi ba shi da haƙuri.
Masha Allah.
Kawai ba shi da haƙuri, da abu ya zo kawai zai faɗa ne open, ba ruwansa, a media, emailing, waye, duk ya faɗa Twitter.
To Allah dai ya ji kan wannan a bawan Allah Shu'aibu Amadu.
Amin da rabbana, amin,
To masu kallo dai kuna jin yadda muka tattauna akan wannan jarumi kuma kocin Najeriya Shu'aibu Amadu. Kocinan Najeriya yanzu fa, ko kuma in ce masu horar da Super Eagles, suna fa tafiya ɗaya bayan ɗaya. Ya kamata a wayannan ƙungiyoyi ko kuma in ce masu hannu da shuni a harkan ƙwallon ƙafa su yi duba su ga cewa ya fa kamata wannan ɓangarancin da ake nunawa a harkan ƙwallon ƙafa a Najeriya ya kamata a aje ta a gefe mu rungumi juna. Masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sai mun dawo. To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A yanzu a hankali zai karkata kan Ƙasar ƙetare, ko kuma in ce can inda ake taka Euro da kuma wasu abubuwa da suke faruwa.
Europe. Gaskiya ne.
Banda Euro ma fa, ka san ana buga Copa America. Ka gane ai, shi wannan na san an yi nisa yanzu.
An yi nisa, quarter final.
Mutane ma suna tunanin kamar bara ma iya tsaye da Argentina ba, su za su lashe wannan kofin.
Gaskiya ana sa rai.
Amma abin da za mu duba a nan shine Euro. An fara Euro, ko ina in ce masu kallo suna tunanin cewa ai ƙungiyar France, ƙasar France da za a buga a nan ƙasarta, ita za ta lashe wannan a kambu. Gashi kuma ta je ga har wasan quarter final. Me kace tunani wannan Euro ɗin zai haifar a ƙarshen ta?
To, akan maganan da France da ka fara yi. Gaskiya France suna da team, amma da sauran gyara wajen cin bal ɗinsu da sauransu. Za ka duba first match ɗinsu, die minute wannan Dimitri Payet ya ci.
Suka samu
To idan ba su ci ba fa, kuma wayanda zai zama na haƙƙin ci yake kansu fa ba su ci ba. Do kaga kamar ni a gani na matsalan da za su samu, misali idan ba su ci ba, akwai kamar certain players da ba zo da su ba, irin su Benzema, irin su wannan Lacazette, su ga wannan dan Sevilla.
Irin su Nasri.
A su Nasiri. Wannan akwai attacker Sevilla ne, Sevilla, Gremio ne ko?
Wanda ya haɗa Liverpool ɗin nan.
Gameiro, A shi wannan number 9 ɗin gaskiya.
Yawa.
A cikin gaskiya wayanda aka zo da su a attackers ɗin France. Do France suna da team, do wannan Payet ɗin ya zama kamar shi ne yanzu sarkin su, shi yake jan daraga, shi yake ci musu goal, shi yake displaying.
Gaskiya ne. Kamar shi ya karɓa a gurin wannan jarumin nasu Kabaye.
Kamar shi ya Gaskiya kamar yawwa. To amma matsalan su, kaga yanzu ba kamar na ce wasan farko ba sa musu bal a tsare ba.
Sosai.
Na biyu ba sa musu bal. What if idan ba su ci ba?
Za ta tashi kunnen doki kenan.
Kunnen doki. What if idan goalkeeper su cannot perform a penalty? Kaga they are out.
Gaskiya ne. To banda France, akwai a yunkuri da aka yi na ganin cewa ƙasar Belgium, duba ga ita ce na ɗaya a Europe, kowa yana hasashen cewa idan ta zo, ƙarfin gabanta zai sa barata babu wani a defending da za su iya tsayar da su.
Gaskiya.
Amma sai abu ya zo ya sha bamban wasansu da Italy da aka buga. Defending Italy sun hana gaban abin nan Belgium motsi. Me kace tunani?
Gaskiya
Ganin cewa Belgium sun yi abin nan, sun ɓarar da wasansu na farko, kana tunanin za su kai wannan matsayin da mutane suke hasashe?
Eh to, gaskiya duk wanda ya facing Italy as an attacker, wai dan ya bai ci bal ba laifi bane. Saboda su aikin su, dan mu a yanayin yadda ma muke sa su kawai yan baya muke ce musu.
Yan baya.
Saboda suna fitowa da defenders biyar, kuma a duniya da yanzu za ka samu triple mutane uku da suke bugawa kamar Chiellini, Barzagli da wannan Bonucci ne.
Bonucci, eh.
To gaskiya zai wuya ka same su suna buga wannan formation din, don formation din gaskiya za su iya zuwa su ci, su zo su makale su hana ci. Ni ba na ganin laifin cewa Belgium da ba su ci Italy ba, kuma Italy is an historical team wanda ba su da kawai za su iya cin kowa, kuma za su iya hana kowa cin su.
Gaskiya ne.
Yes, so tunda dai akwai wasa biyu gaba, Belgium maybe idan suka ci wasan su na biyu, do dai coach ɗin wajen sa 'yan bal ɗin yana da kamar su Benteke, su wannan Carrasco ɗin, duk bai featuring ɗinsu ba, sai su kawai bai sa Benteke ba, ga Origi. Sai fito da striker ɗaya, Lukaku.
Ga Origi.
Sai attacking midfield ya dinga canji kuma dan ya sake gyara wannan mistake ɗin, is too late.
Gaskiya ne.
Kuma kaga 90 minute aka yi punishing ɗinsu a wannan Pelle ɗin Italy ya ci su. So ina tunanin gaskiya idan za su sake samun chance, misali coach ɗin ya gyara team ɗin ya sake ɗan, za su iya tasowa. Do sa'a ce. Amma a ranking ɗin da yes, they have been ranked, saboda duk wani ɗan bal ɗinsu da kaga individually daga lamba 2, lamba 3, duk da are well known, they are playing higher league da ya kamata.
Gaskiya ne. To banda Belgium akwai timatimai da yawa da ya kamata a ce su ne ma hankali zai karkata kansu. Akwai Germany, akwai Spain, kuma ka san su suke riƙe da wannan kamban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya.
Akwai Akwai Ingila.
Ingila.
Duk da dai an ce Ingila irin tashin zabi ne suke, idan suka tashi za su faɗi zuwa irin aka fita daga group stage haka.
Gaskiya su
Amma gani duba ga Germany da Spain, ga France, ga Italy.
Gaskiya Ni a nawa tunanin, do bana gaskiya bana considering ɗayan Spain.
Saboda Spain wasan farko ma kamar Gerard Pique, kaga defender ne zo ci musu.
Kana Ka ce an gano abin nan ɗinsu kenan.
Yes, of course. So, amma kaga kamar Germany, they have everything.
Gaskiya ne.
Kuma suna amfani da su. Su ba ruwansu, ka kalla kamar Schweinsteiger. It has been long bai yi match ma a Manchester United ba. Amma wasan su na farko ana ba shi dama kuma ya making score. So kaga team din meaning yana da ambitions, yana da kuma
To kana ba wai irin dagiya da zuciya suke sakawa ba ɗin nan da sauransu.
kuma Gaskiya da dagiyan, amma tsantsan buga bal ɗin da suke yi da kuma zuwa gaba. Ai ka san Bature ya ce the best way to defend is to attack.
Gaskiya ne.
Su attack ɗinsu da yanayin da suke bal ɗinsu supplementary, suna zuwa inda ya kamata kuma suna getting goals. So kaga Spain, maganan ka ce wai ai attack ɗinsu, a'a, su they are good in playing nodding, su dan yi buga bal ɗin ya zama na bal ɗin sun yi entertainment, at last su ci. To if they couldn't, aka samu bakan ɗin cin su, kaga za a iya cin su ko a je penalty. So kaga duk akwai wannan daman da za a bana, amma kaga standability din gaskiya ni ana tunanin na Germany is more than any team a Europe. Saboda kaga kuma yadda ake tunanin cewa su world champions, sun zo sun yi yanin two goals a competition ɗin.
Gaskiya ne.
Yes.
To akwai wani abin da ya jawo hankali na a ƙasar Portugal. Akwai a hasashen da ko kuma in ce ƙorafi da masu kallo suke ganin cewa shi wannan jarumi Cristiano Ronaldo ya saka Portugal gaban mutane ba sa ma son kallonta, saboda idan ma an kalle ta mutum ɗaya kawai za a hankali zai karkata kan shi. Kana tunanin wani hasashe na mutane gaskiya ne?
Gaskiya ne. Gaskiya as an world footballer ko kuma as Cristiano Ronaldo, ya kamata idan zai je zai fita match dole a kalle shi, a kalle team ɗin da zai buga. Amma
Amma abin da mutane suke cewa ya saka duk wani wanda yake bugawa a Portugal ba shi da amfani, sai Ronaldo ne kaɗai yake da amfani, in babu shi ba Portugal.
To akwai kamar su Nani. Oh, performance ɗin Nani da Cristiano end goals, yana highest goal scorer ne a Portugal, amma idan ka je ka ga performance ɗin, kuma ni a wasan Portugal abinda na yi noticing, akwai ɗan bal ɗinsu wanda ya zama na is young kuma is playing, ina ji sai second half suka amfani da shi, wannan Hugo Sanchez ɗin. Ina tunanin cewa next match idan suka amfani da shi, he will contribute wajen midfield ɗin, wajen tafiya gaba, wajen energetic, kasan boosting ɗin morale ɗin team ɗin.
Gaskiya ne.
Yes.
To ba damuwa, yanzu abin da kace faɗa za mu je mu ji su ma ra'ayin masu kallo. Ka gane me suke tunani akan Europe ɗin nan, wa suke ganin zai ci wannan Euro ɗin, duba ga abubuwan da suke faruwa a yanzu. To masu kallo, za mu je mu ga abubuwan da kuka turo mana a bidiyo domin mu ga cewa kuma me kuke tunanin ko kuma cewa kuke tunanin zai taka rawa a wannan Euro da ake yi. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
A wannan Euro din ni dai gaskiya Germany nake ganin su ne za su ci wannan kofi, saboda Germany 'yan bal ɗinsu duk ba sa yin bal da ƙarya da waye, kawai suna buga total football ne kuma attacking game suke yi.
Abin da zan iya cewa akan wannan wasannin da ake bugawa, ni a nawa ra'ayin ina ganin kaman France su ne za su iya win ɗin wannan cup, ba don komai ba saboda yadda na ga suke da zakakkuran 'yan wasa, suke wannan suke buga wasa, suke kuma da striker da defense masu hazaƙa.
A nawa ra'ayin kuma ina sa rai gaskiya a wannan Euro 2016 din ina ganin Italy za su iya cin wannan kofin, saboda they are very good in defensive and they are more good in attack. Ta sun nuna wasu qualities ɗinsu da za su iya wani abun kirki a wannan tournament ɗin.
Na wannan Europe din ina ganin wayanda nake ganin dai ina ba Germany, don su nake fin ganin za su iya cin wannan kofin da ake buga na Europe.
Team ɗin da nake supporting, ina supporting ɗin Italy. Wani sa nake supporting ɗin Italy saboda yanayin 'yan ƙwallon su, yanayin management ɗin nasu, da yanayin yadda suke buga bal, shi sa nake supporting ɗin Italy. Kuma ina sa rai su za su ci wannan Euro ɗin.
To masu kallo, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci.
Mun ga ko kuma in ce mun ji abubuwan da masu kallo suka faɗa, ganin cewa su ma fa sun ce wane kaza da team kaza, wasu sun ce Germany, wasu sun ce su fa Italy ne za su ci, wasu sun ce a'a, ai waɗanda ake bugawa ƙasan su France su ne ma za su tashi, su ne za su ɗauki wannan kambun.
Gaskiya ne. Su za su.
To har ila yau muna a kan tattauna akan Portugal. Wasan su na farko da suka buga, kowa yana tunanin wannan ƙungiya da suka buga da shi za su lallasa su, kuma ƙungiya ce da su kansu idan ka duba gaba ɗaya mutanen ƙasan, ka gane, ba su da yawa Iceland, kuma sun zo sun riƙe a Portugal kunnen doki.
Gaskiya. Iceland, eh. Gaskiya ne.
Me kake tunani a wannan wasan?
Gaskiya.
Don ni kaina ya bani mamaki.
Gaskiya ne, gaskiya duk wanda zai ce zai buga bal da Iceland ko da Niger ne. Kaga Niger kenan a African country wanda muna daga ciki, suna daga cikin wanda suke lower level ɗin football. Ba su kamar Najeriya da kamar South Africa ba. Ai ya kamata a ce Niger will have to win Iceland.
Sosai.
Amma gaskiya standard matters.
Gaskiya.
Standard matters. Saboda yanzu gaskiya abin da a football yake da yanzu, ko ina ka je za ka ga ana bal, za ka ga an waye. Kuma an san yadda za a yi training dan a yi stopping wasu, sai dai idan ƙarfi ne an fi ƙarfin ka ne, ba yadda za ka yi.
Gaskiya ne. To wato kana nufin su wayannan Iceland ɗin dagiya suka saka saboda ganin cewa sun haɗu da sun haɗu da Cristiano Ronaldo.
Gaskiya. Ah no, extra dagiya ma. Eh gaskiya, dan shi kansa Cristiano Ronaldo is complaining about them. Sun zo sun yi ceremonial dagiya saboda da shi aka yi match da sauransu, ka gane irin wannan abun.
Sosai.
So kuma dole idan za ka yi bal yanzu kamar Europe ɗin, it's not an easy competition da za ka ce wurin gila za ka zo ko ka yi right, saboda yanzu gaskiya kowa ya waye a football.
Gaskiya ne.
Everybody can pass, everybody can attack and everybody can defend. So idan ka san da wannan, to dole pressure ɗin da kuma experience ɗin za ga ya bambanta kuma ya kawo ma sauƙi.
Gaskiya ne.
Ko da za a ci ka, sai ka ga ba ci ka yadda ake tunani. Ka ga draw aka yi, ba cin su suka yi ba, ba abin nan ba.
Sosai. To a gurguje mu ɗan leƙa can a ƙasar America inda ake buga shi Copa America.
Copa America. Gaskiya.
Abubuwa da yawa sun faru a wannan Copa America, don ina ga mutane ba sa ɗan lura da shi ganin cewa ga Euro ya zo ya shiga tsakani.
Gaskiya eh, da yake da dare eh.
Amma yanzu haka Brazil sun fita.
A out.
Kuma rahoto ya zo mana cewa sun ma sauya mai horar da wasan Dunga, an ba wa wani.
Gaskiya.
To Banda Brazil ga Argentina.
An ba wani.
Tun da suka fara ba su yi losing wasa ko ɗaya ba.
Gaskiya duka sun ci wasan su.
Ga Chile, kana tunanin akwai wani team a can America da zai iya tsayar da Argentina?
Gaskiya Argentina to akwai Chile, amma yanda forecasting yake nunawa, saboda duk wanda zai bal da kaga da suka buga bal da Panama ne.
Bolivia. Akwai Panama, akwai Panama.
A Bolivia, Panama, Messi ai ya shigo second half ya hat-trick.
Haka. Eh, okay, eh, na gane.
Was coach ɗin yana cewa Messi is an monster.
Gaskiya ne. Wato aljani ne.
Yes, so yes, different. It's not an ordinary human being.
Eh.
Da mu ba mu yadda da wannan ba dai, su ka san da yake can su daban da tunaninsu, idan suka ga abu ya bule abin da suke za su kawo shi.
Sosai sosai. Ai wasansu da Bolivia ma ai cewa players ɗin cewa suka yi ai Messi bai kamata ya dinga irin ball ɗin da yake ganin cewa shi babba ne.
Yes.
Bai kamata ya dinga ball ɗin yara ba.
Eh, yes.
Wai ya shiga ne gaba ɗaya don ya
Da illustrated ɗinsu, demoralizing ɗinsu, humbling.
yawa ya nuna cewa su ba komai ba ne ɗin nan.
Yes, yes. To haka ne, ka san wani lokaci idan ka zama superstar, sai ka ga mutane suna faman so su sama abin da kai ma baka san da shi ba.
Gaskiya ne.
So kuma gaskiya abin da Messi ya burge ni, har yana da ciwo har ya zo ya Copa America, ai yana kishin ƙasarsa.
Gaskiya ne. To a yanzu dai ɗaya daga cikin abin da na faɗa lokacin da zan fara wannan shiri, na ce za mu duba ga abubuwan da ya faru a Kano Pillars. Ka gane ai. Sun ba zan ce sun faɗo ba. Ka gane?
Gaskiya.
Wannan own goal ɗin, ko kuma in ce mutum ya ci kanshi, babu wanda baya yin haka.
Ba wanda baya yi, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka gane? Bai kamata a ce shi wannan wanda ya wannan own goal ɗin a sa shi a rai a ƙullace shi da sauransu ba. Yanzu dai Kano Pillars sun fita a Confederation Cup, kuma gashi ka ce an baka a mai horarwa a wannan ƙungiya ta a Kano United.
Gaskiya. A Kano United. Eh.
Me kake tunani zai faru da Kano Pillars duba ga irin kuɗaɗen da suka kashe a wannan competition ɗin?
Gaskiya ne. Kamar ni a yadda na gano abun Kano Pillars, Is an wider team. We are proud of mu 'yan Kano ne, kuma Kano Pillars shi yake shige mana gaba a kome. Dan idan ka je kana bal aka ce daga Kano kake, ko lokacin da nake football active dina ina kudu, idan na ce daga Kano ne, ai zaka ji kai Kano Pillars ko irin wannan abubuwa. So the more ka san team yana girma, the more ana dan samun grudges a ciki. Dan a halin yanzu shi kansa coach ɗin, kamar yadda mu kaga muna waje muna jin raɗe-raɗi, yana son kai wajen line up, yana wasu waye da sauransu. Gaskiya zai masa wuya a ce za a zo a ce an kai labari a haka. Dan mu kaga masu ta'ammali ne da team kamar shi Kano Pillars, muna zuwa mu kalle su kuma muna supporting ɗinsu. Amma gaskiya we are not satisfied. Kamar da ka ce aka kashe kuɗi da aka yi da sauransu, ya kamata duk yadda ya kamata a yi. Bai kamata a ce in dai muka je ma waje aka ci mu, a bai kamata idan muka zo gida ma a alaman cin mu ba ma. Ko ba gaskiya ba? Don wasa, ina ji wasa ɗaya ne kawai wanda muka yi ɗura ma a nan cikin a nan Sani Abacha Stadium. Amma banda sauransu, kaga yayin bacin mu masu kai. Rangers.
Banda wannan kofi da Kano Pillars suka rasa, kana tunanin za su iya share ma mutanen Kano hawaye da kambun Premier League na Najeriya?
To gaskiya muna sa rai. Saboda ka san tunda dai league ɗin da saura, ba wani nisa yayi ba.
Ba wai yayi nisa bane, Gaskiya ne.
So kuma idan aka yi wasu gyararraki kuma 'yan bal ɗin aka sake sa musu discipline a yanayin yadda na ga suke, don kamar kwanaki muna magana da sauran wasu players ɗin, muna ɗan irin na gansu lokacin shiga training ɗin, suka ce ai wasanni ga azumi da sauransu da waye. To amma ina tunanin idan aka wannan watan ya wuce, don akwai lokacin da wasu ke cewa to a dinga sa wayanda ba musulmai ba mana. To kuma kaga akwai kuma best player ɗin Kano Pillars musulmi ne.
Idan wayanda ba musulman ba su iya take leda kamar yadda sauran ba fa.
Eh, gaskiya yana da kyau dai Ko kuma a sa mana discipline a cikin team ɗin. Discipline idan aka sa shi, ya zamana kowa yana ba da gudumawa inda ya kamata. Saboda idan ka je ka kalli Kano Pillars ɗin in whole, akwai wasu wuraren da ya kamata a ce an ɗan sa musu cewa su yi fa ko a canja su.
To kana gani daga cikin shi discipline ɗin da ya kamata a sama ƙungiyar Kano Pillars, ka san shi fa lamari na ƙwallon ƙafa, idan aka ce mutum ba shi da kuɗi a aljihu, ka gane ai, wani zuciya ma da wasu abubuwa ma ba za su fito ba. Kana tunanin ƙarin albashi ko ƙarin allowance zai iya sa Kano Pillars su ƙara ƙwarin gwiwa?
Eh, gaskiya kuɗi fa yana taimakawa harkan football. Kuɗi. Da yanzu kaga kamar Wales yanzu da za su yi wasa da Ingila, an ba su wajen da ana je how many pounds aka ce idan sun ci Ingila. Kuma likely enough maybe kaga sun zo sun yi draw. Balantana mu da muke nan, mutum ya ji kuɗi a ce kowa za a ƙara mishi 100,000 ɗari ko dubu wanda ake bashi za ninka da sauransu.
Tuntuni za su ƙara zage dantse.
A wallahi tuni za ka ga sun canja. Yes, ana haka kaga ko ai Kwankwaso ya sha yin haka.
Masha Allah.
Kaga an ƙara kuɗi ko kuma an yi boosting ɗin kuɗi.
To in dai hakan zai sa su abin nan, to muna fata dai wannan gwamnati na Kano za su duba wannan abin da ka faɗa, su ga cewa ya kamata fa a ƙara ma wayannan players na Kano Pillars kuɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A gurguje, wasu shawara za ka ba su matasa masu tasowa irin wanda suke take leda, ganin cewa shi wannan sana'a fa ba wai sana'a ce na gaba ba, sana'a ce mai haɗa zumunci da kuma zaman lafiya a cikin al'umma?
To gaskiya ne. A wannan zan yi ɗan tsokaci ko kuma zan yi ɗan tallata.
A gurguje.
A gurguje, kamar ƙungiya, akwai ƙungiya da muka shirya na Coaches Council nan Tarauni. Wannan yana daga cikin manufa mun shi. Yana da kyau mutane su san bal wasa ne, yana da kyau su san mutane bal ba gaba ba ce, kuma yana da kyau a ce mutum harkan bal ɗin nan ko iyayenmu da waƴanda suke masu ƙarfi a arewacin Najeriya su ƙara taimakawa.
Su sa hannu a cikin harkar.
Yawa, su sa hannu a ciki.
To gaskiya ne, Allah ya sa a wayannan mutane da ake magana kansu sun jika.
Gaskiya ne.
To masu kallo, a wannan shiri na Taka Leda a nan zamu datsa aya. Kun ga yadda muka tattauna akan shi wannan Shu'aibu Amadu, Allah ya ji kanshi, da kuma abubuwan da suka faru da suke faruwa a ƙasan Europe Tare da ni Abubakar Ahmad da kuma Nake cewa bisalam.
Mahmud Sharif Abdullahi.